A ci gaba da rahotanni da suke fitowa a ƙasar Gabon bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Bongo, a inda ya lashe zaɓen ranar Asabar da aka gudanar na ranar 26 ga watan Agustan shekarar 2023. Ahalin Bongo dai sun kwashe shekaru 55 suna mulkar ƙasar Gabon, a inda 'yan ƙasa suka gaji da wannan mulkin mallaka. Sojoji dai sun gudanar da juyin mulkin a sakamakon zaɓen da hukumar zaɓen ƙasar Gabon ta fitar. Sojojin suka fitar da soke sakamakon da kuma bayyana cewa ga sabon shugaban ƙasar Gabon wanda zai mulke su ta wato sojoji. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za ka ji mu da shi, za ka ji mu da cewa ministocin tsaron ƙasashen nahiyar Turai za su yi taron gaggawa kan juyin mulki a Gabon. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ministocin tsaron ƙasashen nahiyar Tarayyar Turai za su tattauna halin da ake ciki a Gabon, in ji ƙungiyar AU. Wasu manyan hafsoshin sojojin ƙasar Gabon sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar da sanyin safiyar ranar Laraban nan, inda suka ce sun karɓe mulki na wato ƙasar Gabon. Matakin sojin na zuwa ne sa'o'i bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da cewa shugaba Ali Bongo ya sake lashe zaɓe a karo na uku. Babban jami'in kula da harkokin wajen ƙungiyar AU, wato Josep Borrell, ya bayyana haka ne a ranar Laraba 30 ga watan Agusta, inda ya ƙara da cewa juyin mulkin, idan har aka tabbatar da hakan, zai ƙara haifar da rashin zaman lafiya a yankin. Duba wannan yankin gaba ɗaya, tun daga Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, sannan Mali, sannan Burkina Faso, yanzu ga Nijar, wataƙila Gabon, yana cikin wani mawuyacin hali. Kuma tabbas yau ministocin tsaro da na harkokin waje dole ne mu yi tunani mai zurfi game da abin da ke faruwa a can da kuma yadda za mu inganta manufofinmu game da waɗannan ƙasashe. Wannan babban batu ne ga Turai, in ji Borrell. Kawo yanzu dai babu wani ƙarin haske daga gwamnatin ƙasar wadda mamba ce a ƙungiyar OPEC. Har ila yau babu cikakken bayani kan inda Bongo yake, wanda aka gani na ƙarshe a bainar jama'a lokacin da ya kaɗa ƙuri'arsa zaɓen ranar Asabar 26 ga watan Agusta. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai ta bayyana cewa idan har aka yi nasara a Jamhuriyar ta Gabon ko kuma ƙasa ta Gabon, juyin mulkin zai zamano karo na takwas. Wato juyin mulkin zai zama karo na takwas a yammacin Afirka da tsakiyar Afirka tun daga shekarar 2020. Karɓe mulkin da aka yi a Mali, Gini da Burkina Faso, Chadi da Nijar ya kawo cikas ga ci gaban demokuraɗiyya a 'yan shekarun nan. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.